على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين ويا صريخ المستصرخين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. To, ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, to ‘yan uwa sai mu gode wa Allah, mun tara wannan waje domin taya wani bawan Allah ɗan uwanmu farin ciki a bisa alkhairin da ya samu. Sai mu gode wa Allah saboda muna koyi da sunna ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya umarce mu da walima. To ita ta tara mu a wannan waje, kuma gashi an gabatar abu da yawa wanda yake ko haka muka tashi, alhamdulillah. To don gashi mu mun samu makara ba mu zo nan da wuri ba, dare ya in fara tafiya. To sai mu dan samu nutsuwa, za mu dan wato ainihin wani abu a cikin Alkur'ani kamar zuwa minti 30. Dan an ce faqra'u ma tayassara ko? A cikin wannan kira'o'i sai a samu wacce za a binna. To kamar yadda malam ya buƙata cewa za mu dan fassara wasu ayoyi ne game da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, to malam sai ya dan taɓo mana wani guri wanda zai zama izina a gare mu, shi Alkur'ani dai babu gefe. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya kare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah, da shi da dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-Rahman ar-Rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai kyauta. Duk duniya ga cikin rahamaniya ta Allah, sai mu gode mar wanda ya bai kowa da kowa. Ar-Rahim, jin kansa ne kasatan a keɓe, babu rabon kafiri. Wannan alkhairi ne da Allah ya shirya mu'mine na shiga aljanna. Allah ya sa mu cikin su.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية.
Alhamdulillah, kai sai mu gode Allah. To gashi malam ya zaba mana wata sura cikin surorin Alqur'an, amma sura akwai ban mamaki tun daga ambata sunanta, domin an kira ta Suratul Rahman. Wane ne Ar-Rahman? Allahu. Haka sura take zuwa, wata sai ka ji an ce Suratul Tauba, wata Suratul Nur, wata sai ce Suratul Mu'minina. Sai mu gode wa Ubangiji. To wannan sunanta Suratul Rahman, kuma ayoyinta 77 ko 78 a wata kira'a. Kuma gashi ita ce sura ta jerin sura 55 a cikin surorin Alkur'ani in ka ɗauko daga sama zuwa nan. Kuma gashi an ambace ta Makkiya, in ka ji an ce Makkiya, wacce manzon Allah kafin ya hijira ya bar Makka ta sauko. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن علم القرآن.
To, farko ta ce Ar-Rahman, wannan suna ne na Allah, wato ismun min asma'illahi ta'ala. Wannan ta kalma ta Ar-Rahman tana da yawa Qur'ani, kusan an lissafa za ta kai 61, banda ta bismillah. Sai dai wasali kuma ya bambanta. Akwai Ar-Rahmana su uku ne a Qur'ani.
Akwai Ar-Rahmani su 26, akwai Ar-Rahmanu su 22, 36 wancan, wannan kuma 22. To farko ta ce Ar-Rahman, wato ismun min asma'illahi ta'ala, sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai ta ce Ar-Rahman, wato sarki mai rahama. Wannan kalma ta Ar-Rahman suna ne na Allah wanda kafirai suka guje shi saboda kin manzon Allah. Manzon Allah ya bayyana ambatan Allah da Allahu, sai kuma wata ran ya zo yana Ar-Rahman. Qalu wa man Rahman? Suka ce to wane ne kuma Ar-Rahmanu? Wa in kamar yadda Qur'ani faɗa ko, wai za qila lahum sujudu lirrahmani qalu wa man Rahman. Suratul Furqan kenan ko? In an ce su sujjada ga Ar-Rahman sai ce su wane ne kuma Ar-Rahmanu? Ai la na'rifu Ar-Rahmana, mu ba san Ar-Rahman ba. Wa kanu yunkiruna an yasmi Allah bi ismihi Ar-Rahman, sukan kin a ambaci Allah da suna Ar-Rahman, kama an karu zalika yawmul Hudaybiyya, kamar yadda suka ki wannan lokacin da aka yi sulhu Hudaybiyya. Shine qalan nabiyyu, lokacin da manzo Allah lil katib ya faɗa mai rubutu, ukutub bismillahir rahmanir rahim, ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Faqalu, suka ce la na'rifu Rahman wala rahim, ai ba mu san Rahman ba, ba mu san rahim ba, dan haka ba za a rubuta wannan sunan ba. Walakin ukutub kama kunta takatub, sai dai a rubuta kamar yadda da can ake rubutawa, bi ismika Allahumma, sai dai a rubuta musu wannan. Wali haza anzalallahu ta'ala qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Da wannan ne Allah ya saukar wato qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ko ku ce ya Allahu ko ku ce ya Rahman. Saboda haka Allah ta'ala ya ce to ga suratul Rahman, sai mu tsaya mu ji aikin Rahman ga waɗanda suka ce ba za su sujada ga Ar-Rahman ba. Saboda haka Allah sai ya ce Ar-Rahman, sarki mai rahama, allama al-Qur'an, ma'ana allama man yasha'u al-Qur'an, shine wanda isanar wanda iso al-Qur'ani shine Muhammadu Rasulullah. Ya ɗau Qur'ani ya zaɓo littafin da babu kamarsa, ya zaɓa annabi wanda a halitta babu kamarsa, sai biyo manzon Allah al-Qur'ani. Ahmadu ko ka Ahmadu la sha ko wala huwa yasha, in ji Alfazazi, ba ai kamarsa ba ko ba za a sake kamarsa ba har duniya ta tashi. Sai kuma ga Qur'anin nan yanzu an gadaro malamai. Allah na cewa summa awrasna alkitaba allazina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Saboda haka Allah yake sanar ga Alqur'ani ga mutum.
Khalaqal insana allamahul bayan.
Kalakal insan, Allah shine ya halicci mutum, allamahul bayan, sai ya sanar da shi furici. Da aka baka Alqur'ani ba barka kamar dabba ba, sai aka baka baki, kana da dama kai karatu da shi, zaka karanta Alqur'ana, ka san gaskiya, ka san ƙarya, da kuma ka san alkhairi, ka san sharri. Ga wuta ga aljanna, duk Qur'ani ya baka labari da zamanka na duniya, duk Qur'ani sai ya ba mu wannan. Allah sai ya ce alamahul bayan, ya sanar dan adam abubuwan da zai amfane shi ta wannan. Duk irin abin da kaga mutum yayi, kaka ɗauka wai shi iyi wannan, a'a, daga Allah ne. Kamar yanzu misali da nan tayi ko ga ma gona kusa da mu, kaga nan yanzu in ka leka dawan nan ga ta nan kai ta gama kai, amma an girbe ta mene ke faruwa? Kaga sai an je an yi casa, sai an je an yi sirfe ko bayan an raba ta da kekayin, sai an fidda dusa, sai an wanke, an je dutse an nika, sannan a zo kuma nan ma a yi tankaɗe a fidda tsaki, sannan a mulmula tuwo, sannan a ce ina miya da daɗi ko ba daɗi, sannan ɗan adam ya ci. Kaga dabba haka take ci da wannan tsabar da komai da an karyo har karanci take. To wannan kaka ɗauka kai ka koya kanka, wannan abu ne daga Allah. Amma hikimar Allah, kai da aka mulmula ma tuwon yake kanshi sanda za a ci, kashin ka wari iki, kuma dabbar kashin ta baya wari. To Allah ya ce alama hul bayan, Allah ya sanar dan adam wato furci.
Ashamsu wal qamaru bi husban.
Ce ashamsu rana, wal qamar da wata, bi husban, ya hore su dan lissafi. Rana da wata Allah ya ce ya hore mana su dan lissafi. In mu duba suratul Isra'i, Allah yana cewa waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu faralan min rabbikum. Sai ya ce wali ta'lamu adada sinina wal hisab kullu shay'in fasalnahu tafsila. Allah sai ya ce ya ba mu waɗannan dan lissafi. Kaga yau Laraba ko?
To kaga da rana da wata ne muke sanin rana ita yau, yau Juma'a, bara aka mun suna, bara wane iri su, yau shekarar ka kaza, yau kaza da mulkin wane, yau kaza da faruwa kaza. To da rana da wata muka san wannan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana akan faruwar rana da wata. Saboda haka rana da wata ayoyi ne cikin ayoyin Allah. Saboda haka yake cewa lahamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Idan aka ce ga wata yau yana rahin lafiya, to kar ka ce rana ta kama wata. Aya ce cikin ayar Allah. Sai mu duba shari'a me aka ce mu yi sallah, sai a zo a yi sallah. Ran da aka ce yau ga wata ita ma rana ta kisife, mun kasa fita ne ba abinci, rana ba lafiya, to salloli ya kamata mu je mu yi kamar yadda hadisi manzo Allah ya nuna. Waɗannan an hore mana su, ya jiriyani bi husbanihuma, suna gudana a cikin lissafi zuwa ajalin musamma da lokutansu, suna bautar Allah.
والنجم والشجر يسجدان.
Wannajamu, Allah ya ce da tauraro, duk wani tauraro da ka sani, washajaru da bishiyoyi na nan duniya, tsiro ga sanan iri-iri, bishiya wacce take da ainihin wato ta tahi sama, Allah yake duk suna sujada ga Allah. Wata fassara kuma ka ce a wannan jam abubuwa wanda suke yaɗo, kamar dima, kamar kabewa, kamar gurji, kamar kankana, kamar garahunu, duk waɗannan dai masu yaɗo wanda muka sani irin su harikiya. Yanzu da ke damuna ce ma an ka fita wata gonar ma ba za ka ga ƙasar ba, duk sun rufe ta. Irin su wake, Allah ya ce duk waɗannan ya sujida da su da bishiyoyi suna sujada ga ubangijinsu. Saboda haka kamar ba a maka gori ne kai mutum, ga ka ka samu wake ka dafa kana ci kana jin daɗi, to waken yayi ibada kai ba kai ibadar ba. Ka ga kanan ka zauna ƙarƙashin bishiya ko wata rumfarka kana shan inuwa, inuwar tana ibada kai ba kai ba. Wannan abun gori ne ga mutum. Allah ya ce to waɗannan da ka sani duk masu sujjada ne ga ubangijinsu. In ka kula da safe inuwa na yamma, da la'asar inuwa na gabar. Sai Allah ya ce a wata aya, awalam yarau wila ma khalaqallahu min shay'in yatafayyu zilaluhu anil yamini wa shama'ili, yake sujjadan lillah wa hum dakirun. Gaida ubangijinsu suke yi. Saboda haka musamman sujjadan nan da Allah ke kira dan adam a kanta, wadda hadisin manzo Allah yake bawa ba zai gushe iyaye ta sajada face kullum ana ƙara ma ɗaukaka da daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa a wata sura yake wasa jidu wa qatrib. In ka duba wata sura Allah na cewa alam tara, suratul Hajj kenan, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawat. Bu mu gani ba ne Allah duk abin da ke sujjada, abin da ke sama iya sujjada ga Allah, wa man fil arab, da abin da ke ƙasa. Allah ya ce wa shamsu wal qamar, da rana da wata duk suna sujjada ga Allah, wan nujumu, da taurari, wal jibalu, da duwar watsu. Sai ya ce wa shajar wa dawab, da bishiyoyi waɗanda su kuma ga sunan irin su darbejiyan nan, da kuma dabbobi, duk dabbar duniya tana ibada ga Allah. Manzon Allah ce a dabbar duniya guda biyar ce fasika, inji manzon Allah. Sai ya ce amma wa kasirun minan nas, da ya ce duk wa'annan suna sujada, da izo kanmu mu mutane, sai ya ce wa kasirun minan nas wa kasirun haqqa alaihi al'azab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Saboda haka Allah ya ce dewa daga cikin mutane, saboda dan adam akwai kangara. Saboda haka mu ma ga manan muna musulmin akwai sakaci ga sallah gun wasu da sauran ayyuka na ibada. Wani karatun Qur'anin nan baya sai dai in ya zo sallah. Allah ya ce to duk waɗannan masu ainihin yaɗo da bishiyoyin nan duk suna sujada ga Ubangiji ku, kuma wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ko ganyen bishiya kaga ya motsi Allah ya ambata. Me suke faɗa? Dan ba da yaran mu ba ne. Allah ya ce waɗannan ne ba ma ji. Saboda haka Allah ya ce waɗannan ya sujudan suna jayuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
والسماء رفعها ورفع الميزان.
Sai Allah ya ce was sama'a rafa'aha, da sama wace ya ɗaga ta, ga ta nan kai ta yawo, ba za ga inda ta tankwaro aka tokare ta ba. Haka za ka rayu duniya ka bar saman nan, shimfiɗan nan da Allah iya a sama ya halitta ta. Sai ya ce bayan ya ɗaga sama wara almizan, sai kuma ainihin ya shimfiɗa adalci a ƙasa, shine shari'ar Islama. Wannan adalci na Ubangiji shine yake kiran mu a kai.
ألا تطغوا في الميزان.
Allah ya ce Allah ta ɗagau fil mizan, kar mu ƙetare dokokin nan na Allah. Abinda Qur'anin nan ya faɗa mu riƙe shi hannu biyu. Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana adalcin nan shine maganar da take cikin mu'amalar rayuwa. A kasuwancinka ne, makocinka ne, haƙƙin matarka, ɗanka ne, biyayyar iyaye ce, duk wani abu.
Na mu'amalar rayuwa da kuma abin da idan ganci ayyuka na alkhairi wanda muke da gababe kamar sallah, zakka, zumunci, aure, aikin hajji da ayyuka na alkhairi da sadakoki da nafulfuli. Allah ya ce gashi nan inda aka ce mu tsaya mu tsaya, wanda aka ce kar mu yi mu kiyayi hududillahi, mu ƙetare dokar Allah. Allah yake ba mu labari cewa Allah ta dago fil mizan wa aqim
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Wa aqimul wasna, Allah yake ku daure ku tsaye da ma'auni da sikeli, wala tukusrul mizan, kar ku toye mudu. Eh, za a auna gero, dawa, masara, omo, shinkafa, kar a tauye kwanan ko a tankuro shi a doke shi ko a ajiye shi a karkace ko a sa hannu a ciki ya nitse. Duk wannan Allah yake miki yayi tauye mudu. Kuma wannan tauye mudu shine ke sa rayuwa take daɗi kabdinta, a kwashe albarka, ruwan sama igagara. Tauye mudun nan ba sai ma'auni kawai ba, tela ne kai zaka iya tauye mudu, auna yaji kake zaka tauye mudu, auna kasa dankali ne, makani ne, rogo ne, duk akwai tauye mudu. Ko kuma ka auno ka haɗa tsoho da sabo, ko a samar magani i cutu sannan a fito a hauraya da wani, a yi ɓadda bami, jama'a su cutu. Duk wannan rayuwa ba dama ta zauna lafiya, sai ka iya samun abin a hana ka jin daɗi. Kuma sai Allah yake ja mana kunne kamar yadda yake cewa wailul lil mudaffifin. Saboda haka al'ada ce ta da a auno da babban kwano a saka ƙarami. To yanzu ma gashi nan kuma rayuwar tamu ta zama cewa wai sai an zalunci a rayuwar nan, ko ba haka yake ba. Allah ya ce mu kiyayi wala tukusul mizan, kar mu rushe rayuwar mu.
والأرض ورعاها للأنام.
Wal arda ice da ƙasa, wara'aha wadda ishin fida ta lil anam dan dabbobi inji Allah, wato kalki halittu kenan. Eh, da mu da sauran masu rayuka, dan an shimfiɗa ƙasa dan mu ji daɗin rayuwa inji Allah. Ga ta nan Allah yake ba mu labari, ba a yi ta mai tauri ba wacce ba za mu ji daɗi wato a ce kai tsiro ki fitowa ba, ba a yi ta mai laushi ka taka ka nitse ba, ba a yi ta mai zafi tana ƙona ka ba, ba a yi ta mai sanyi ba. Ga ta nan ku yi gidaje, ku yi noma, ku haƙa ramuka, duk abin da kuke so akan ƙasar nan in kun yi zai. Saboda haka a can suratul Mulk yake cewa huwa allazi ja'ala lakum al-arda bisadan, ko huwa allazi ja'ala lakum al-arda dhalulan, ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ya shimfida ƙasa ya sauƙaƙe ta, Allah ta'ala yake jallil ana dan dabbobi masu rayuka su ji daɗin rayuwa.
فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام.
Fiha fakihatun, ga ƙasar nan ce iba mu abubuwan marmari wadda ba za ma mu iya ƙirga su ba, ga sunan launi kala kala, wani zaki, wani ɗaci, wani barci, wani ma in an ci sai a mutu, kuma duk ruwan sama da izubo shi ya shayar da su. Tusuka bi ma in wahid, amma kalli launin su, tumatir daban, tattasai daban, attaruhu daban, dibino daban, attafa daban, duk abubuwan marmari su yalo su meye, kowanne ɗanɗanansa ba irin na wancan ba ne, kamar sa ba irin ta wancan ba ne. To ice abubuwan marmari ce wannan kan hadda dibino zatul akmam, ma'abucin dodo, lokacin da yake fure da kutse kafin ya wannan ƴaƴan da muke ci, a nan Allah yake nuna mata kudura tasa da aikinsa, wanda ba kowa zai gane ba da ke muna da karanci dibinan, sai mutum yana da dibinan in ya je lokacin da ya cimma ƴaƴan za su tabbata, nan ne za mu ga aikin Allah. Dan Allah iya magana ne da masu hankali, yasa in zai magana ke cewa qalilan ma tazakkaru, qalilan ma tashkuruna. Saboda haka ya ce wa ma yazakkaru illa ulul albab. Saboda haka ayoyin nan na Allah a wata aya ke cewa wa ka ayim minayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ga mutane na wuce ayoyinmu sai su kau da kai inji Allah, balle su dawo su juyo gare mu a bisa da'a Allah. Saboda haka ce wa nakal zatul akma, ma'abucin dodo lokacin da yake fure an kada markilili inji Allah.
والحب ذو العصف والريحان.
Wal habbu ya ce da ƙwaya, gero ne, dawa ce, masara ce, zul asaf ya ce ma'abuciyar ganye. Wannan duk aya ce ta Allah. Kaga ganyen dawa daban, ganyen masara daban, ganyen gero daban, ganyen miya daban, ganyen darbejiyan nan daban, goba ganyenta daban, lemon tsami kalarsa daban, ganyen gawo daban, ganyen dirbi daban, ganyen ganji daban, kowanne kalarsa daban. Wannan bai isa aya ba ga Ubangijinmu. Ice to wal habu da ƙwaya ma'abuciyar ganye kala kala, war raihan da abubuwa masu ƙanshi, kuma inda ka wani gurin furen ƙanshi ne kawai zai riƙa tashi. Dan dai mu nan kamar muna sahara ne ai.
To kuma ai mun san turare ne ko? Mun san daga itace yake fitowa. Sai a jere turare kala 10 amma kowanne ƙanshin sa daban. To wannan ya isa dan adam ya tuna wannan. Sai Allah ya ce duk shi shimfiɗawa dan adam wannan aiki ne na Rahman.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da Allah ya faɗi wannan sai ya ce fa bi ayyi ala'i, da wacce ni'ima ce dan adam da aljan tukazziban yake karyata ubangijinsa. Akwai hadisi Hakim ya rawaito daga Jabir daga Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suratul Rahman ta sako ga manzon Allah, ma'aiki karanta ta ga sahabbai, sai yake sahabbai kun ban mamaki na karanta suratul Rahman kun yi shiru, amma ga aljanu sun zo suna kyakkyawan jawabi ga Allah. Lokacin da in ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, dan za mu ji an faɗe ta sau 31 a wannan sura, kuma kowace akwai dalilin kawo ta. Yace da ya faɗi wannan sai aljanu su ce manzo sallallahu alaihi wasallam la bi shay'in min ni'matika rabbina nukazzibu falakal hamd. Saboda haka mu ma ba ma ƙaryata ni'imar Allah ko ƙwaya ɗaya, ko ba mu kafirce ba. Ni'imomin nan nasa yake cewa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce to dan adam da aljan, labarin sama, labarin ƙasa, labarin halitta, abubuwan marmari, kyautar Qur'ani, sai yake fa bi ayyi ala, da wacce ni'ima ce tukazzibani, dan adam da aljan kake karyatawa.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Kalakal insan, Allah ya ce shi ne fa ya halicci mutum Adamu kenan zurriyarsa, daga ina yake? Min salsalin kalfakar, daga yumbu mai fidda sauti. Haka Allah ya ce daga nan aka halicci annabi Adam.
وخلق الجن من مارج من نار.
Wa kalakal janna, kaga shi Iblis baya cikin mala'iku. Akwai masu cewa iya cikin mala'iku. Ai a suratul Kahf ma Allah yake cewa kana minal jinni fa fasaka an amr rabbi afatattakizuna huwa dhurriyyatuhu awliya min duni. Saboda haka Allah yake wa kalakal janna, sai na halicci mutum Iblis Abul janni kenan, daga bakin wuta mai ci bal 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 wanda babu hayaki. Yasa da Allah ya halicci annabi Adam ya ce ku gayo da Adam, fasajadu suke sujjada ga Adam, illa Iblis lam yakun minas sajidin. Shaytan ne bai ga da Adamu ba. Allah ya ce ya Iblis ma mana aka Allah tasjida izamartuka, shin me hane ka ba za ka yi sujjada ga Adam ba? Na yi umarta ai sujjada. Sai ya ce Kalakato ne min nerin wa kalakatahu min din, kayi ni ne da wuta, kayi shi da ƙasa. Ba fa an gaya mai cewa wutar tafi ƙasa ba, a'a hasada ce. Dama abu huɗu shine asalin kafirci wanda Iblis ya aikata, ya kafirta. Eh, kuma shedan ya zama shadidul kufuri, mai tsanancin kafirci ga ubangijinsa. Farko dai yayi girman kai. Girman kai babbar masifa ce, Allah kiyashe mu. Allah na cewa a hadisul qudsi al-kibriya urdai wal azamati izari. Saboda haka muke yi girman kai. Allah yake cewa la tamshi fil ardi maraha innaka lan takrika al arda wa lan tablugha al jibala dula. Ku daina tafiya a doron ƙasa kuna alfahari, kuna tamaka, kuna nuna kun isa. Eh, dan adam ba komai ba ne kai, dan sauro ma hana ka bacci yake. Ciwon dan yatsa sai ga kana yawo cikin dare ya ka gagara. Ashe ya kamata ka sauƙaƙa. A manzon Allah yake bi sahabbai labari, ya ce al'ummar da aka yi wani mutum dan gata matashi ya kura a daka ita ho kan doron ƙasa iya ɗaga kirin hanci yana ganin ya isa. Sai fushin Allah ya same shi. Allah yake Jibril a buɗe ƙasa mu kifar da shi. Iya tsakiyar tafiya aka buɗe ƙasa aka doka fuskar, ya tajaljalu ila yawmil qiyama, har yanzu iya gangara zuwa jahannama, inji manzon Allah. Girman kai masifa ne, abin da shaitan kenan ya aikata. Hadisin annabi ma na cewa la yadkhulul janna man kana fi qalbihi misqala zarratin min kibr. Jahannama ta kirari tace an kage ta dan jabbari masu girman kai. Saboda haka Iblis abu dan bi da i sai i hasada. Yasa jama'a muke yi hasada, ba aikin mutanen kirki ba ne. Dan shi mai hasada ma fada yake da ubangijinsa ba, fada yake da Allah, yana nuna Allah abin da i bai kamata ba, ga inda ya kamata ya ajiye. Saboda haka manzo Allah yake faɗa wani hadisi, yadda zaka bai wanzami kanka ya aske su nan kwal kan ya riƙa kyalle, haka hasada take aske addinin mai ita, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shedan abu na uku da yayi, ya ba annabi Adam aljanna yayi ƙarya, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina, ya rantsi akan ƙarya. Yasa jama'a mu kiyaye ƙarya. Innal kaziba yahdi ila fujuri, innal fujura yahdi ila an-nar, la yazalu ar-rajul yakzibu yataharra kadhib hatta yuktabu inda Allah kazzaba. Allah kiyashe mu da ƙarya. Eh, saboda haka abu na huɗu shedan ya kuma yin kwaɗayi. Saboda haka Allah ya ce to kun ga ta inda aka halicci annabi Adam, ta nan kuma ake halitta mu da yake cewa min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Shedan kuma sai aka halicce shi daga bakin wuta marar hayaki.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazzibani kuma kake karyata ni'imar Ubangijinka ne?
رب المشرقين ورب المغربين.
Rabbul mashariqaini, Allah shine ubangijin mahudan rana guda biyu, wa rabbul magharibaini, da mafaɗarta guda biyu, ma'ana lokacin zafi da lokacin sanyi. Za ga rana wani lokaci ta bullo ta gefen nan, wani lokaci sai ta kudu kudu, wani lokaci za ta faɗi zai ganta gefen arewa, wani lokaci sai ta faɗi nan kuma. Wani kaulin kuma masu fasara suka ce a'a, ai ta rana kullum ƙofar da za ta fito daban, wacce za ta faɗi daban, har adadin kwanakin shekara kwana 360 kenan. Saboda haka Allah ke ba mu labari lokacin sanyi da zafi. Allah yake cewa rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa hu fattakizuhu wakila. Allah mun gode ma. Me kace Madibo?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan dan adam da aljan tukazziba da kuma kake kafircewa ni'imar Ubangijinka?
مرج البحرين يلتقيان.
Marajal baharaini, ma'ana arsala, Allah shi ne ya aiko kogi guda ɗaya amma rami ɗaya. In kana yawo cikin duniya za ga irin wannan kogin gashi nan iya hautsinawa amma guda biyu ne. Wani kaulin kuma aka ce ruwan sama da na ƙasa gashi dai an haɗe su amma ba su haɗuwar kuma. Ko yanzu ma muna ganin sai ka haƙa rijiya a can ka samu ruwa mai daɗi, can kuma ana haƙawa kusa da ita sai a tadda mai zartsi. Kaga kuma a ƙasan kogin ɗaya ne amma ba dama su haɗu. Allah ya ce to shine ya aiko ruwa guda ɗaya amma a rami ɗaya yake, amma kuma ruwan kala biyu. A wata sura yake cewa wa huwa allazi marajal bahraini haza azbun furatun wa haza minhu ujaj. Wannan na daɗi, wannan na gishiri, wannan aikin Allah ne.
بينهما برزخ لا يبغيان.
A tsakaninsu sai ya sa shamaki ɗaya ba zai shigo ɗaya ya ƙetare ɗaya ba, da za ka ebe shi ka watsa wallahi dawowa zai yi. Wannan duk mun ga wannan da idanunmu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan tukazziban dan adam da aljin yake kare ta ubangijinsa?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Daga ruwan ne yake ba ku lu'ulu'i da murjan. Sai dai kuma Allah yake ba mu labari daga wannan kogi yake ba ku lu'ulu'i da murjan. Shi lu'ulu'i fari ne kal, murjani kuma ja ne, duk ma'adanai ne na ƙasa, duwatsu ne. Taskar Allah yasa ga in an yi ƙasa ma sai ya ce ga shugaban ma'adanai ko? Wata babbar kyauta ce ta Ubangiji. Hatta ƙasar nan tamu akwai hitili a ƙar. Ba inda Allah bai aje wannan kyauta tasa ba, da duwar watsu da na ice to daga ruwa yake ba ku lu'ulu'i da murja.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziban kuma yake karyata ubangijinsa bayan wannan dalilai na kudura?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Wala hul jawar, daga wancan kogi fa da kuke hango shi, Maliya ce, teku ce, dam ɗin Tiga ne, ruwa ne na ina ne, Allah ya ce a gare shi dai akwai ainihin komin ruwa. Wanda lokacin da wannan aya ta soko sahabbai sun mamakin wannan. Da Allah ya ba da wannan labari, to sai annabi ya ce abin na tafe yau gashi mu mun zo zamanin. Ka je bakin ruwan nan irin Chad din na ga ƙaramin kwale-kwale. An zuba buhun wulawa 100, buhun shinkafa 100, mutum sama da 300 ga mashina an zuzzuba, sai sheka da gudu. Kamar yadda mota ke gudu akan kwalta. Wannan bai sayar Ubangiji ba ruwa fa. Balle ka je bakin wajen Lagos kuma ka gai wallahi ya kai girman unguwan nan jirgi ɗaya tak. An ebo siminti tan kaza, an ebo yadi tan kaza, an ebo motoci, karafuna, jiragai, mutane sun hau wani gefen kuma gaba ɗaya benaye akai. Beni hawa hawa hawa, ga filin ƙwallo, ga can ga nan komai. Amma abun mamaki sai ai wata uku ana zuba kaya bai cika ba. An gama cika shin ana motsa shi, wallahi sai ka ɗauka ba kaya a cikinsa. Amma da zaka kunce agogon nan naka mai sarƙan nan ka jefa, sai ya tadda yashi ko zai shekara iya tafiya. Take ba ga ya kar. Wannan bai isa aya ba. Allah ya ce wala hurjawa, ga ruwa ne na baku jirgi in ka kalle shi ita ho, shi yasa wata aya ya ce kal ala, ya ce kai ka ce wani katon dutse ne. A can Bakara yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa qatilafil layli wan nahar. Sai ya ce wato daga cikin ayata akwai halitta sama da ƙasa da sabanin dare da rana. Sai ya ce wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, da kuma jirgi wanda yake tafiya saman ruwa da abin da zai amfani mutane.
Allah ya ce to daga ruwa ya kaga mana wannan, in ka kalle shi kai ce wani katon dutse, in ji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan dan adam da aljan tukazzibani kuma zai karyata Allah?
كل من عليها فان.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kaji Allah ya ce to duk da kiran da ake mana, duniyan nan kar ta ruɗe mu, ga ta nan dai kullun ado take. Allah ya ce to fa za a wayi gari kullu man alaiha fan, duk abin da ke duniya zai kare. Kullun ana ta binne jama'a, to gidajen ma da ƙasar da kowa sai an nemi kowa an rasa. Kana nan za ka ga wata ran kai za a ɗauko a makara an wuce, ka tafi kenan. To dole ya kamata ɗan adam ya tuna wannan, ya saurara wa kansa. Yace kulli shay'in halikun illa wajha. Duniyan nan da Allah ke mana wa'azi akan ta jama'a dan kar ta ruɗa mu, mulkin ne, siyasa ce, soja ne, malinta ce, kuɗi ne, talauci ne, kar ka matsawa kanka. Allah ya ce inna ma masalul hayatid duniya. In ka duba suratu Yunusa, misalin wannan duniya sai Allah ya ce kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne aka zubo da shi daga sama, damuna kenan. Fakatal da bihi nabatul ardi mimma yakulun nas wal an'am. Sai duk ƙasa ta cuɗanya da ruwa kuma sai tsiro ya fito wanda za ku ci ku da dabbobinku. Sai kuma tsiro yana ɗan ƙarami ya zama reno ya hau sama. Sai Allah ce hatta iza akazat al-ardu zukrufaha wa zayyanat, har lokacin da kore zai kore, damuna ta haɗu. Allah ya ce sai kowa ya yanke kamar yadda damuna an ta kyau, kai bana alhamdulillahi ai abinci zai yi arha, kai an samu damuna, ka je gona kamar kai kai wa kanka. To duniyar nan yanzu kullun yayyafi ake tana gaba. Yanzu da kana ganin motoci irin haka, mashinan nan fa, gine-ginen nan, da ko keke babu a duniya. Aka yi keke, aka yi mashin, aka yi mota, motar hawan hawa har yanzu karuwa ake. Aka zo jirgin ruwan, aka zo jirgin sama, aka zo benaye da na'ura. Yau motar ga ta nan kala kala, a kowace in ka danna ham sai ta ce salamu alaikum, a kowace in ka zo hawa sai ta ma kabbara, in ka zo gangara ta subhanallahi. To duk wannan Allah yake ba mai ce to haka duniya take, kamar damuna ce. Hatta iza akazat al-ardu zukrufaha wa zayyana, Allah ya ce wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Sai duk mutumin duniya ya sakankance ainihin kuma ya zo gidan dawama, gine-ginen yi ake, burin yi ake, an buɗe can ba a hakura da nan ba. Allah ya ce to wa zanna ahluha annahum qadirun ateha amruna layla aw nahara, sai kuma lamarin mu izo da daddare ko da rana, ba su sani ba. Shine alkiyama kenan. Allah ya ce fa ja'alna hasidan ka allam tagana bil ams, sai kaga duniya mun bar ta abushe kamar ba ita bace jiya. Kazalika nufassilul ayat liqaumin yatafakkaru. Sai ya ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai Allah yake faɗa a suratul Kahf, ya ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Duk duniya abin da ke ganin ta mun sanya shi ne ado. Yanzu mu taron nan namu ado ne, matan ku ado ne, ƴaƴan ku ado ne, gine-ginen nan ado, motar ado. Amma Allah ya ce to fa duk linabluhum ayyuhum ahsanu amala, mun yi wannan don mu jarraba ku. An kaga mutum ya shigo kyakkyawar riga kana haɗiyar yawu, an jarrabe shi ne da rigar, kai ma an jarrabe ka. In kaga katuwar mota ta wuce, mai motar an jarrabe shi, kai an jarrabe ka. In kaga an kira gida kana mamaki ya akai akai wannan, mai gidan cikin jarraba yake, kai ma jarrabar ka aka yi da ba a baka ba. Saboda haka sai Allah ya ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza, za mu zo mu sa ƙasa kuma gaba ɗaya ta ke kashe kamar ba a yi ta ba. Saboda haka a wannan sai Allah ya kira mai ki tafi kullu man alaiha fa, duk abin da ke duniya zai zo kamar ba a yi ba, shiru.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Wa yabqa wajhu rabbika, abin da zai kaɗe saura zatin Ubangijinka ma'abucin girma da girmamawa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i, da wacce ni'ima ce bayan wannan dan adam da alyan tukazziba ne yake karyata ubangijinsa?
يسأله من في السماوات والأرض.
Allah ya ce to ku duba sama da ƙasa, wa muke tambaya? Mai neman lafiya, ɗaukaka, kuɗi, son lafiya, yaro masifa, aihuwa, gida, aure, zai yi tafiya, duk wannan lamari Allah ya ce gare ni kuka zuba ido sama da ƙasa. Yas'aluhu man fis samawati wa man fil ard, kowa a lamarinsa ga Allah yake tambaya. Ko mutum ya yi zage-zagensa da ya shiru, in ta ɓaci dole ka gan shi kuma ya zo ya nutsu kuma. Eh, sai ka tsince shi kuma ya dawo. A ya ce haba wa iza masa kuma durru fa ilaihi taj'aruna.
Amman yujibul murdarra iza da ahwa yakashifa su'a. Wannan aikin Allah ne. Yasa suke cewa da ilkalka ko kasad babu wala ka tuwa shi in ji mai ashariya. Rabu da halittu karu ƙofar Allah. Saboda kasa dole shi aka zuba ido, shi muke tambaya. Kuma kowa ba shi yake. Sai ya ce kulla
كل يوم هو في شأن.
Kulla yawmin huwa fi sha'an. Ko yaushe ya ce iya cikin sha'aninsa. Yanda yau wani ya tattara kayansa ibar duniya, to yau wani ya shigo. Haka Allah ke yake. Yau wani ya kwanta jinya, yau wani an bashi lafiya. Yanzu nan wani ya samu bakin ciki, ga wani can farin ciki ya same shi. Yau wani aka raba auren, wani kuma ga can cikin farin ciki an ɗauro aure. Lamarin Allah kenan. Ice kulla yau mai hufi shana, shi kadai ne, ba wani mai wadatar da zai zo ya zauna ƙofar gida ya ce duk garin nan kowa ya zo ya karɓa, ba zai yi ba sai Allah. Shine kullun dare da rana a sha taskarsa ba ta karewa. Saboda haka ya ce lamarinsa iyana an gama sai zartarwa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bayan wannan alama da wacce ni'ima dan adam da aljan kuma tukazzibani yake karyata ubangijinsa.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Allah ya ce to fa dan adam da aljan muna saurare muna daku, akwai sanda za mu aje rana musamman taku wacce za a yi hisabi akan ku inji Allah. Kowa ina kenan sai mu bi a hankali.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazzibani yake karyata ubangijinsa kuma.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Allahu akbar. To wannan farfajiyar kiyama kenan. Kai aiki na gaban mu. Ya ma'ashir lijinn wal ins. Allah zai ce ya mutun ya aljan, ku ne an ce ayi kunki a bari ba ku bari ba, yau ga kiyama ta tsaya. In kun samu damar gudu filin sama ko ƙasa, Allah ya ce a gudu. In istada'atum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan. Ba mu da gurin gudu ba gun tsira sai da hujja da dalili, ƙarfi ne na kudura ko baya hannun kowa. Saboda haka Allah yake ba mu labari ran kiyama za a nuna dan adam gajiyarsa. Wasu malaman kuma suna fassara ta a zamanance su ce wai zuwa rana da ake zuwa duniyar wata da aje taurarin na'ura da ebo sauti, wannan aya ta faɗa tun kan abin ifari zai faru. Amma cikakkiyar magana Allah na magana ne ran alkiyama zai ga dan adam da aljan inda gun gudu a gudu, la tanfuzuna illa bi sultan. Ba damar gudu in ji Allah sai da dalili, wanda illa man atallaha bi qalbin salimin shine zai tsaya ya ga kyakkyawan alkhairi, wanda kuma i ba daidai ba ga wuta na jira.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziban yake karyata ubangijinsa.
يرسل عليكما شواظ من نار.
Ran kiyama za a aiko shi wazon wani harshe min nari na wuta. Wasu kuma suka ce a in an ce za a gudun ma to ga jahannama nan ta gayyazan wazafira, sai a aiko da harshenta. Za a aiko da harshe mai neri na wuta kenan.
ونحاس فلا تنتصران.
Da wata irin nakakkiyar dalma wadda saboda dahuwa ta zama ruwa, ko ku dukkanin minna hayakin wuta, falatan tasran ba ku da ikon taimakawa juna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazzibani kuma zai karyata ya kafircewa ni'imar Allah.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
To jama'a kun ji ran alkiyama Allah ya ce fa idan shaqqatis sama'u, wani gun sai ya ce idan sama'un shaqqat, wani gun ya ce idan sama'un fadarat, wani gun ya ce wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gama. Allah ya ce fa idan shaqqatis sama'u, ran da za mu yi wa sama tsawa duk ƙarfin nan nata ta tsatsage, fa kana wardata sai ta jajir. Tun kana yaro yanzu kaka kyallar sama za a ganta bulu abin sha'awa, amma kai a ce gobe gari ya waye kowa ita ya ga sama ta ɗau ja, to an fasa fita kuma neman abinci ko sai a juya. Ɗan adam kenan, shi ya ga wahala zai tuna ubangijinsa. Yasa Allah ya ce jahilai ba sa gane ne, da damuna ta yi sun shuka na kirwa, sai kuma ga an juya gun Allah.
Amma da sai kowa ita abin da ya ga dama. Eh, saboda haka Allah ya ce fa idan shaqqatu sama, ran da za a yi wa sama tsawa ta tsatsage, fa kana wardatan kaddaha, sai ganti da kasan fata da aka je mai ta, inji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i, da wacce ni'ima ce bayan wannan dan adam da alyan tukazziba ne yake karyata ubangijinsa?
يسأله من في السماوات والأرض.
Allah ya ce to ku duba sama da ƙasa, wa muke tambaya? Mai neman lafiya, ɗaukaka, kuɗi, son lafiya, yaro masifa, aihuwa, gida, aure, zai yi tafiya, duk wannan lamari Allah ya ce gare ni kuka zuba ido sama da ƙasa. Yas'aluhu man fis samawati wa man fil ard, kowa a lamarinsa ga Allah yake tambaya. Ko mutum ya yi zage-zagensa da ya shiru, in ta ɓaci dole ka gan shi kuma ya zo ya nutsu kuma. Eh, sai ka tsince shi kuma ya dawo. A yake haba wa iza masa kuma durru fa ilaihi taj'aruna amman yujibul mardarra iza da ahwa yakashifa su'a. Wannan aikin Allah ne yasa suke cewa da ilkalka ko wa qasad babu wala ka tawashidu, inji mai ashariya, rabu da halittutun karu ƙofar Allah, saboda kasa dole shi aka zuba wa ido, shi muke tambaya, kuma kowa ba shi yake. Sai yake kulla
كل يوم هو في شأن.
Kulle yawmin huwa fi sha'an, ko yaushe yake iya cikin sha'aninsa. Yanda yau wani ya tattara kayansa ibar duniya, to yau wani ya shigo. Haka Allah ke yake. Yau wani ya kwanta jinya, yau wani an bashi lafiyar. Yanzu nan wani ya samu bakin ciki, ga wani can farin ciki ya same shi. Yau wani aka raba auren, wani kuma ga hacin cikin farin ciki an ɗauro aure. Lamarin Allah kenan. Ice kulla yau mai hufi shana, shi kaɗai ne, ba wani mai wadatar da zai zo ya zauna ƙofar gida ya ce duk garin nan kowa ya zo ya karɓa, ba zai yi ba sai Allah. Shine kullun dare da rana a ci a sha, taskarsa ba ta karewa. Tun kana yaro yanzu kaka kallon sama za a ganta bulu abin sha'awa, amma kai a ce gobe gari ya waye kowa ita ya ga sama ta ɗau ja, to an fasa fita kuma neman abinci ko sai a juya. Dan adam kenan, shi ya ga wahala zai tuna ubangijinsa. Yasa Allah ya ce jahilai ba sa gane ne, da damuna ta yi sun shuka na kirwa, eh, sai kuma ga an juya gurin Allah. Amma da sai kowa ita abin da ya ga dama. Eh, saboda haka Allah ya ce fa idan shaqqatu sama, ran da za a yi wa sama tsawa ta tsatsage, fa kana wardatan kaddaha, sai gante da kasan fata da aka je mai ta, inji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziban yake karyata ubangijinsa ne?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Allah ya ce a wannan rana la yusalu, ba a tambaya dan adam da aljan laifinsa. Eh, ba za a tambaye shi laifinsa ba. Ma'ana ita alkiyama mataki mataki ne. Akwai inda wala yusalu an zunubihim almujrimina, ba za a tambaye mujrimai laifinsa ba. Amma kuma akwai inda Allah ya ce za a yi tambayar. Kaga ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina, ko a wata aya. Wani gun kuma ya ce summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Hatta wannan zaman da muka nutsu, kowa nan ke shan ruwan mai kyau yana sha, wani na kurɓar shayin nan, wannan zaman Allah ya ce sai an tambaye mu. Saboda haka Allah ya ce la yus'alu, ba za a tambayi dan adam da aljan laifinsa ba. To wannan jawabin da za a yi mana yana gaba, kasancewa ba za a tambaye shi ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziba ne yake karyata ubangijinsa kuma?
يعرف المجرمون بسيماهم ويؤخذ بالنواصي والأقدام.
Da wacce Allah ya ce to dalilin da yasa ba za a yi tambayar ba kenan, yu'raful mujrimuna, akan sanin mujrime bisimihum da alamarsu. To tun daga alamarsu ba sai an tambaye su ba kenan. Wacce alama ce? Allah ya ce guda biyu ce alamar. Farko, bakar fuska. Duk kafiri zai tayi fuska baki kiran alkiyama, duk farinsa kuma a duniya baki zai tashi. Mumine kuma zala ce za a gane a za a tashi kafirai, Allah ya ce da bakar fuska. Za a tashe su da bakar fuska. Fuska za ta yi baki kirin kuma ido zai zuro zo zuru zuru, inda Allah ke faɗa wa na hashirul mujrimina yawma izin zurka. Ido kaga ya bulu, ai ina magana kuma. To Allah ya ce wannan alama ita ce wacce za a tambaye su, ba za a tambaye su ba, in ji Allah. Saboda haka ba za a tambaye su ba, saboda wannan alama tunda an turo mala'iku sun ga ga mutanen kirki ga lalatattu ga cikakkiyar alama. Allah subhanahu wataala ya ce to ba za a tambaye su ba.
Saboda haka tunda an turo su sun gane su da alama biyu, fayukazu.
فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Allah ya ce fayukazu bin nawasi wal aqda, sai su kama su da nan tukullumar su wannan gashin na gaban goshi, matsalan nan ta farko. In aka tunda aka haife ka ake ma aski, to kana tashi kabari da wannan sumar zaka miƙe komai yawan da farcen ka da aka yanke kaf zaka tashi ga tsireci ga muni. To in suka kamo wannan gashin sai su tankwara kamar yadda ake wa icen baka, su haɗo dunduniya kuma. Fayukazu bin nawasi, Allah ya ce wal aqda, da diga digi sai a tankwara mutum, a sa hannu shigo ta nan, wannan hannu shigo, sai a riƙa jefa su cikin wuta. To Allah ya ce wannan haka za a yi dukkan kafiri ran alkiyama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima kuma dan adam da aljan tukazziban yake karyata ubangijinsa ne?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Allah ya ce bayan an jefa cikin wuta sai a ce hadhihi jahannam, wannan ita ce wutar jahannama, yukazzibu bihal mujrimun, wadda mujrimai ke karyatawa. Ka san sun ce ba za a kiyama ba ma ko man yuhyi izama wa hiya ramim, haka suka ce wa zai tada wannan kashi bayan ya mutu murdiddige? Wasu sun ce kuma wa ma yuhlikuna illa dahar. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu, suna ce ba za a tahe su ba. Saboda haka Allah ya ce to sai su an sa su cikin wuta sai a ce hadihi jahannam, wannan ita ce fa jahannam, yukazzibu bihal mujrimun, wanda mujrimai suke karyatawa cewa ba gaskiya ba ce, yanzu kuna cikin ta ƙarya ce ko gaskiya? Bayan an musu wannan kunyatarwa sai a ce
يطوفون بينها وبين حميم
ya dufu na bainaha, Allah ya ce sai a riƙa zagaya su da wata irin gara ta ruwa hamim, ruwan zafi an wanda ya kai mutukar zafi. Ka san yan jefa yan wuta a wuta, farkon azaba yunwa, sai a jarrabe su da yunwa ta shekara dubunnai. Ta yunwa masifa ce. Ko a nan duniya malam an ba yunwa ba me mutum za ga iya kuka ba a dake shi ba. Ai yasa ake so farko a taimaka mutane da abin da za su ci. Eh, in ba abinci ibada ba ta yiwa malam. Yunwa masifa ce malam. Allah raba mu da yunwa. Eh, Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i. Allah ka mana sutura da abinci da'ima. To da an jarrabe su da yunwa sai su nemi abinci. Abincin nan in an tahi ba su itaciyar zaƙumiya ce, kamar yadda Qur'ani ba mu labari a cikin suratul Safat. Suratul Yaqini ne ko? Allah ta'ala ya ce za a ba su itaciyar zaƙumiya, ita kuwa takarju fi asal jahim dal'uha ka annahu ru'us shayatin. To ita za a zo da ita kuma dole fa mali'una min halbudun, kowa sai ya cika cikin sa ya koshi. To an ci an koshi kuma sai neman ruwa, sai su riƙa dora ruwa suke nema, suna neman ruwa suna kuka, za su riƙa ambatan Allah da suna ya Hannan ya Mannan, sai sun shekara 4000. To in yastaji su yi gasu bi ma'in kalmuhul, Allah ya ce yashawul wujubi isa shara, Allah ya ce tur da abin sha. Sai a zo da wannan ruwa tafashashen ruwa. In an gabato dan wuta fuskar sa yana so maza a kawo ruwa isha, tunanin ruwan idan ido ki fuskar, sai fuskar ta kwabe ta faɗa cikin wannan ruwa. To Allah ya ce dufu na bainaha, za a riƙa gara a gare su da ruwa hamim na zafi an wanda ika yi mutukar zafi. An ce wannan ruwa tunda Allah ya kagi sama da ƙasa ake tafa wannan ruwa har gobe. Tun fara sama da ƙasa aka kage su, ruwan na nan ana tafasa shi, gara zafin jiya da na yau, gara zafin bara da na bana, kullum ƙara zafi yake. To Allah yake ba mu labari wannan azaba ce da za a yi kafirai, kuma dama ma'aiki ya ga wuta ya ga aljanna, ya wasafa mana yadda jahannaman nan take. Ta Allah ya kiyashe mu da jahannama. Annabi ya leka jahannama ya ce wallahi dutsi ma ƙarya ake mun cewa jahannama ba wai mutum ba. To jama'a mu tsorata fa, mu ji wannan magana fa. Allah ya rantsa ya ce la'amla anna jahannama, lalle sai an cika ainihin wato aljanna a wuta da mutum da aljanna inji Allah. Sai mu kiyaye Ubangiji ɗan uwa, Allah ya gafarta mana. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Allah kiyashe mu da azabar wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan labari dan adam da aljantu kazzibani yake karyata ubangijinsa kuma?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
To ƴan uwa musulmi, ku gane wani kira da Allah ke mana fa. An ce abin marmari, an ambaci fa bi ayyi ala'i, an ambaci ni'imomi fa bi ayyi ala'i. An zo an ambaci mummunan ruwancan da matsayin jahannama, kuma an ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba. Da wacce ni'ima kuke karyatawa? To jahannama, jama'a, da Allah mu tambaye ku, jahannama ni'ima ce ko azaba ce? Azaba ce, amma an ce da wacce ni'ima ka karyata. To baka alqur'ani, aiko Muhammadu Rasulullahi, aka baka labarin ga wutar ga kuma abin da yake kai mutane wuta. To shine yanzu baka labarin ya zama ni'ima a gare ka, sai ka guji aiki. Baka labarin ya zama ni'ima, saboda haka sai mai kiyaye. Da Allah ya baka labari sai fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba. Da wacce ni'ima ce ne dan adam da alayin tukazziba ne kuma yake kafircewa ni'imomin ubangijinsa ne? Sai Allah ya ce wali man kafa maqamar rabbihi jannatan. Na daga wanda iji tsoron Allah, iji tsoron tsayuwarsa ga ubangijinsa, jannatan, aljanna guda biyu. Eh, wanda duk iji tsoron Allah, sallah dan Allah, aure, zakka, zumunci, aikin hajji, taimakon bayin Allah, da ainihin taimaka marasa lafiya, da ayyukan alkhairi da da'a, ka kare harkin ka, baka zagin mutane, kana tsayuwar dare. To waɗannan Allah yake wadda iji tsoron Allah, amma fa ko aikin da'a ne kayi dan Allah ba dan riya ba. Mu kiyayi riya. Haka shi ma saban ka bari ne dan Allah ba dan wata manufa ba. Akwai wanda baya sabo dan tsoron idan mutane. Eh, rashin ganin jama'a ne yasa kawai yake wannan karar, ba tsoron Allah ba ne. Akwai wanda kuma ya ƙi ne dan talauci, kamar zina ɗin nan. Yanzu wani baya zina ne dan talauci. Yau ya samu 100,000 ya kasance shi inda ake zina kuma. Eh, talauci ne kawai. Kaje wani ya ce wani ma ya samu 2,000, Allah kiyaye. Eh, to kaga wannan shine. Wani kuma baya zina ne dan ya rasa ya ake a kwalla ayi. Wani kuma ya haƙi zina ne dan tsoron cutar da ake cewa ana ɗauka. Kullum ita yake tunani kai ya ɗauko wannan. To amma wanda iji tsoron Allah ya ƙi mummunan aiki ya hannu, shine dama muttaqina. Wanda kuma i aiki dan Allah i ba dan riya ba, shi ba neman yabo ike ba, yaddar Allah ike nema. Ce wali man kafa maqama rabbihi jannatan. Akwai wa sallam manzon Allah wata ran ranar Juma'a ya hau kan minbari iya huɗu ba shi irin wannan Juma'a ta zo. Hadisi ne yana cikin Buhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ja irin wannan aya ce wali man kafa maqama rabbihi jannatan. Akwai sahabin Annabi Abu Darda, sai ya ce ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka. Sai Annabi ce wali man kafa maqama rabbihi jannatan. Abu Darda ya sake cewa wa in zana wa in saraka. Annabi ya ce duk wanda iji tsoron Allah zai shiga aljannan nan guda biyu. Shi kuma sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko mutumin ya zina ko ya sata. Sai Annabi ya maimaita sau uku, ya ce wali man kafa maqama rabbihi jannatani wa in zana wa in saraka ala ragami an fi Abu Darda. Mazala ce ko ya zina ko ya sata sai ya shiga aljanna, kuma ko Abu Darda baya so. Wato wannan iya nuna mana dai, wato ko da mutum iya sako kuma sai bari ya da kan da'ar Allah, in Allah ya karɓa aikinsa sai a same shi aljanna. Eh, ko da mutum yana sata kuma itu ba imiyar musu kayan su ya dawo kan hanyar kirki, Allah zai karɓa aikinsa. Ya ai sata malam, ai ba daɗi malam. Sata mummuna aiki ne malam. Ka kwana kana ta shekaru da shekaru kana tarawa, dare ɗaya zai mai da kai rana malam. Kai, to ga abun kuma ya yawaita. Allah shirya mana wannan barnoni da ake, da masu zinar da masu sata, duk Allah shirya. Eh, Allah ya mana wannan masifu. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce wali man kafa maqama rabbihi jannatan. Wanda iji tsoron Allah, aljanna guda biyu ta tabbata a gare shi kuma shiga ta dawwama. Annabi ya eh aljannar kai ɗaya aljannar taka a cikin ta akwai kogin salsabili kenan, za mu samu labarinsa a gaba. Eh, ta ɗaya ta azurfa ce, duk abin da ke cikin ta da azurfa aka yi ta, gilasanta ne, ginin ne, tangaran ne, kofin shan ruwa, komai na azurfa ne. Ɗaya kuma komai nata na dinare ne, in ji manzon Allah. Dinare da kwaltar akan arziki da a yi bacci. Mu dage mu ba Allah. Yasa akwai hadisin da ya tsoratar, wanda dan wadata ya ce bari a masa kofin dinare ya riƙa shan ruwa, to yana kwankwadar wuta ne, in ji manzon Allah. Eh, dan shi arziki iya da amfanin gaske. Yasa ga wani ammar mai wadata, wani an yi talaka, to kai sai ka taimaka da dukiyarka wancan wanda yake cikin kunci, dan ba dabarar bace ta tara shi ma ko ba yaƙin sa ake ba. Saboda haka ga marasa lafiya asibiti, wani 10,000 sai ta tashe shi, ga wani ₦2,000 in ya samu kuɗin haya za a tashe shi daga gida ya rasa yadda zai, ga wani matarsa ta aihu, aihuwa ko ta zo da gardama ko an rasa yadda za a yi. To irin wannan hanyoyi na taimakawa sai Allah yake ganin ai ka daure ka yi su da dukiyar da aka baka. Ya fi ka zo kana bahon wanka na dinare, kofin wanka na dinare, wanda wannan dan kayi wancan ba zai hana ka jin daɗi ba, sai aka haranta maka wancan.
Dan riba biyu ta same ka, ka je aljanna, ka je aljanna za a ma tafi sama da ƙasa dinari ne komai nata. Wani man kafa maqama rabbihi jannata. Allah ka samu cikin masu tsoron Allah. Yace wanda duk ji tsoron Allah, aljanna guda biyu ta tabbata a gare shi. Yaya aljanna take? Allah yace sai mu zuba ido.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan kyauta kuma dan adam da aljanna yake kafircewa ubangijinsa, yake kafircewa ni'ima, ya daddage kan duniya?
ذواتا أفنان.
Kaji Allah ya ce za ta afnanin, ma'abucin reshen itace shi, reshen itace kala kala. A ƙofar ɗaki ɗaya ta ɗan aljanna sai amma kalar itace tsawon tafiya shekara 500. Yau gida ne irin duniya? Haba mala, Allah ba mu aljanna kun ji? Eh, Allah sa mu yi aiki irin na ƴan aljanna, dan aljanna sai an yi aiki. To Allah ya ce ka kalle ta, ma'abucin reshen itace ce kala kala. Mu je mu diba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan kuma tukazzibani yake kafircewa, yake karyata ni'imar ubangijinsa?
فيهما عينان تجريان.
Allah ya ce to a cikin aljannar fihi ma ainan, akwai idanuwar ruwa ta jirya ne masu gudana. Shine ɗazuma nake magana, ɗaya kogin salsabilu ne. A nan duniya babu salsabilu, Allah samu ya salsabi. Eh, in ji mawaƙin nan Malam Ali na Mangi ko gobe ka sha salsabilu wanda ya shi ruwan zuma a gumba. Wannan salsabilu za mu ga labarin sa mun ji halace alal insani ko ainun fi hatu samme Salsabila. Allah sa da mu za a sha. Eh, to Allah ya ce to gashi nan a cikin sa akwai wato idanuwar ruwa masu gudana, in ji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima kuma dan adam da aljanna mu fa ake, ka kula ka nutsu, in ji Allah. Da wacce ni'ima kuma yake karyatawa iya kafircewa ni'imar Ubangiji?
فيهما من كل فاكهة زوجان.
A aljannan nan akwai abubuwan marmari kala kala, zaujani in ji Allah, amma kala biyu, komai iri biyu ne, ga ɗanye ga bushashe, ga wadda inina ga wata kala, ga wadda ka sani ga wadda baka sani ba. Da kaga wannan ya baka sha'awa kaji, sai ka ji ba mai daɗin sa. Kana shan wancan sai ka ji kamar kuma shi wannan ma ba komai ba ne, baka taɓa cin abu mai daɗin wannan ba. Aljanna kenan, Allah ba mu aljanna. Eh, mu je maddi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wacce ni'ima bayan wannan kyauta kuma dan adam da aljanna kazziba ne yake karyata mutum, yake karyata ubangijinsa?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Allah ya ce muttaki'ina, za a ga ‘yan aljanna sun kishin gida ala furushin, a bisa wasu shimfiɗu. Allah ya ce baɗa'inu ha, cikin shimfiɗar min istibraqin, ta dibaji ce wanda aka yi shi aka saka shi da alharini kakkaura. In an ce sundus, alharini mara kauri kenan. Wato tunda aka ce baɗa'inu ha, yanzu kamar katifa ce ta gidanka, to kaga akwai yadi da ake rufe katifar da shi ko sosan yana cikin yadin. To yanzu ba ma sosan ake gaya ma ba, aka ce baɗa'inu ha cikin katifar min istibraqin, inji Allah. Za a ga ‘yan aljanna mutaki'ina sun kishin gidu ala furushin, kan irin wannan shimfiɗu. To bayan shimfiɗar fa, bari ka ji, ba shimfiɗar shi irin ta goro ba, eh, dukkan ta shi kaɗai ne akan ta ko. To wannan bayan ita fa?
وجنى الجنتين دان.
Wa janna, Allah ya ce jannatain, duk ɗan itacen na murmuri na aljannatain, aljanna na guda biyu, danin makusanci ne ga ɗan aljanna. Na tsaye ya bi ka gurin tsayewa, kana zaune ya taho bakinka, kana kwance reshen ayabe sai ya bi ka har gun baki. Wa ɗalhin marudin da za mu ji ta gaba, za gan shi ya taho kawai gashi nan ba ɓawo kuma ba kuda, balle ka ce an yi kashi, tunda a ware take. Ga ɗanɗananta ba irin ta duniya ba ce. Nan misali aka baka, eh, misali kawai, waccan sai dai in ido ya gani. Yasa annabi ya ce aljanna akwai mala ainin ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba saurara ba, wala kadar ala qalbin basharin qad. Allah ba mu aljanna yan uwa. To duk ɗan icen aljanna makusanci ne ga ɗan aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayi ala, da wacce ni'ima ce tukazzibani kuke karyatawa, kai mutum da kai aljani?
فيهن قاصرة الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ce fihin na qasiratu tarfi. Kaga da an ce fihi ma aina ne tajariya ne ko fihi ma kaza, to da ke ana maka zancen waccan shimfiɗa ce da ake ce ma ba irin ta goro ba, sai aka ce fihin na, a cikin wannan shimfiɗu qasiratu tarf akwai wasu mata masu takaita ganin su, ba wai ƙananan ido ba, dan shi ƙaramin ido ga ya mace ba ado ba ne. Ko ta nan duniya ana so a ganta ido sun fito sosai ko yau. Wato Allah ya ce to ƴancan masu takaita gani ne, kallo na rahama na jin daɗi, ba ta san wani ba sai kai.
Bata taɓa jin labarinsa, bata gan shi ba, kai kaɗai ta fara gani. Ta ganka ta rera ma waƙa, ta ce ina gode wa Allah da i kai ne mijina, ni ne matarka. Eh, ka san matar duniya ai ko wacce kake so in ta kalle ka ta ma fari sai ka ji daɗi ko? Eh, amma kuma akwai kallo mara kyau wanda an ga amma ka san ba a san ka ko? To wancan na soyayya suke yi kullum. Eh, nan ko uwar gida ka dawo wata ran wani kallon ka ce gidan akwai matsala, sai ka ɗau tabarma ka koma waje kuma yau. Ka gani? Sanda zuwa mala. Eh, dan zauna daga dan sana'ar ma. Sai da Allah ce to akwai masu takaita ganin su, lam yadmi sunna in sun qablahu wala ja. Dan adam ko aljan Allah ce bai shafe su ba, bai san budurcin su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima kuma bayan wannan dan adam da aljan tukazzibani yake kafircewa iya ƙaryata ubangijinsa?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Allah ya ce kai in ka dube su ka annahunnal yaqut wal marjan. Kai daga jin sunan wannan ka san alheri. Kai ka ce yaquti ne, ka ce murjan. Me kace malam?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Allah ya ce kai ka ce yaquti ne, ka ce murjan. Allah, Allahu akbar. Eh, Allah ya azurta mu da matan aljanna albarkacin sayyidina rasulullahi. Eh, Allah ya ce kai ka ce yaquti ne da murjan, duk duwatsu ne.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziba ne yake kafircewa yana ƙaryata ubangijinsa?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Allah ya ce me sakamakon wanda ya kyautata illa al-ihsan? A kyautata ma kai ma, inji Allah. Saboda jama'a, Allah sa mu cikin masu kyautatawa. Allah ka sa mu cikin wanda za mu kyautata, mu je a haɗu da waccan gara da mu, ba ku ce komai ba. Eh, dan ya ce wato illal ihsanu ɗin nan ƙari ne kullum, wala zaina wala daina mazidin ko? Saboda haka ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, kullun ƙari ake wa dan aljanna. Allahu akbar. Eh, mu je Madibo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljanna tukazzibani kuma yake ƙaryata ubangijinsa?
ومن دونهما جنتان.
Allah ya ce to bayan waccan aljannar da aka baka labari guda biyu, ɗaya ta azurfa, ɗaya ta dinare, ga wasu guda biyun kuma daban suke su kuma. Ta yi ma sun fi wa'yancan ko kuma suna ƙasa da wa'yancan, dan abin da ke cikin su ya bambanta da na wancan wanda Qur'ani zai ba mu labari. Ba mamaki can muna can da safe, nan ko muna nan da la'asar kenan ko? Wa min dunihima jannatan. Akwai kuma aljannu guda biyu, su ma manyan gona ne, manyan gidaje ne madaukaka, in ji Allah. Bayan wa'ancan kai din kai za a yi kyauta kai mumini.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljanna tukazzibani yake ƙaryata Allah?
مدهامتان.
To kaji bambancin ta. Waccan aka ce zawata afnan, mai reshen itace ce, wannan sai aka ce mudhammatan, mai duhun inuwa ce. Bayan koren ya kore sai ta saukar da wata inuwa mai duhu. Eh, abin mamaki, inuwa rahama ce ko? Na yanzu inda rana ne, rana ta buge ka kana neman inuwa sai ka ji daɗi ko? Ko ka shiga wani ƙarƙashin AC ko wata fanka sai ka ji daɗi na shiga, ko a nemi mahuci dai. To abin mamaki, ai aljanna babu rana, tunda ya ce la yarawna fiha shamsan wala zamharir. Yarawna fiha shamsan, ba rana aljanna, wala zamharir, ko babu sanyi, shine zamharir. Kaga tunda ba rana kuma inuwa ya take? Ashe inuwar kai dai nan aka ce maka inuwa, waccan din sai ka je ka gani. Manzo Allah ya ce duk dan aljanna a wani hadisi ya ce a gidansa akwai wata bishiya ƙwaya ɗaya tak, wacce da za a samu ƙarfin doki ishe ka gudu, ita ta tsura gudu, dokin sai ya shekara 500 bai ga ƙarshen inuwar ba. Manzo Allah ya ce ikra in shi ito, in kun so ku karanta ma wa zillin mamadudi, in ji Allah. Eh, wa zillin mamadud. Za waƙa kenan ko? Ai muna kusa ma za mu je gurin. Saboda haka ƴan uwa kun ji Allah ya ce ita wannan ma'abuciyar inuwa ce mai duhu, in ji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To bayan wannan kyauta da wacce ni'ima kuma dan adam da alyantu kazzibani yake karyata ubangiji ne?
فيهما عينان نضاختان.
To kaji bambanci. Fihi ma ainani na rakatan. Ita wannan idanuwar ruwan bubbugo da su take. Kaga watan aka ce ainani tajriya ne, gudana suke. To wannan bubbugo da su take, inji Allah. Tana bubbugo da idanuwar ruwan ne, inji ubangiji. Eh, ita mai bubbugo da ruwa ce. Ainani na rakata ne. Allahu akbar. Maje Madibu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima kuma bayan wannan dan adam da aljan yake karyata ubangiji ne?
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Kaji tun wa nakalu wa ruban, wato a cikinta akwai abubuwan marmari kala-kala, wa nakal Hadda dibino, war ruman, da kuma ruman. To gashi an ce fihi ma fakihatun, ga kuma an ce wa nakalu war ruman, wato an wato ainihin saɓani kenan, an ware dibino da ruman daga gefe, kamar ana nuna su ba sa cikin kayan marmari kenan. Aka ce a'a, suna cikin kayan marmari. Ai za mu iya kwatance da wata aya a Bakara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, sai ya ce wa Jibrila wa Mika'ila. Kaga an ce wa mala'ikatihi, duk wani mala'ika ya shigo ciki, amma sai kuma ice wa Jibrila wa Mika'ila. Kaga Jibril, Mika'il duk mala'ikun Allah ne, wato saboda ɗaukakarsa aka ware su. Saboda haka fishi ma fakihatun, akwai abubuwan marmari, wa naqal, hadda dibino, war ruman da ruman. Ɗaukakarsa ta sa kaji an keɓe su da kuma ainihin matsayinsa a lokacin Larabawa sanda Qur'ani ke sakowa. Dan yanzu a nan wani ai bai mai da dibino wani abu ban ruman ɗin, ko wani ma bai ma san shi ba. Wa naqal war ruman, Allah ce hadda kal dibino da kuma ruman, duk abubuwan marmari ne, sai dai ba fa irin na duniya ba ne.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima ɗan adam da aljan tukazziba kuke ƙaryatawa, ya kai mutum da aljani?
فيهن خيرات حسان.
Allah ya ce fihinna khairatun, a cikin wannan aljanna akwai wasu mata khairatun, masu kyakkyawan hali kenan. Khairatul akalaki hisanul wujuh, kyakkyawan hali da kyan fuska. Sun haɗa goma kenan, da goma da goma. Eh, an ce khairatun, masu kyakkyawan hali kuma ga kyan fuska. Saboda ita matar duniya ba kowace ce duk da kyan halin ba. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haɗa abu huɗu to mai arziki ne na duniya, in ji manzon Allah. Allah ya maka arziki a garinku, a maka kyakkyawan gida wadatacce, ba kwanciyar gida ba, wanda kana banɗaki kana ba haya na cikin gida na jin abin da ake. Katon gida ya zamanto kuma a gidan ga mace saliha an baka. Eh, manzo Allah ce wato ainihin kenan. Sannan kuma ga makoci kyakkyawa, makoci mutumin kirki mai amana. Sannan kuma i zamanto cewa ga kuma abin hawa Allah ya baka. Eh, Allah ya baka mace mai kyan hali, wacce buri take ka dawo ta faranta maka, ba wacce in ka dawo abokin faɗa ne i dawo ba. Kin yi kaza ta ce gida 10 zan rabu, ko ba haka suke yi ba? Eh, to wannan Allah kiyaye. Saboda haka sai Allah ya ce khairatun hisana, masu kyakkyawan hali ne kuma ga kyan fuska, inji Ubangiji Allah ya amma arziki da su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima Allah ya ce ɗan adam da kai aljani tukazziban, kuma kuke kafircewa ni'imomin nan na Allah subhanahu wa ta'ala.
حور مقصورات في الخيام.
Allah ya ce hurun, wato in an ce hurun ido ake so ka kalla, ma'ana wato hurul aini, mu ma muna faɗin wannan ko? Wato an ce hurun nisa'un biyarun hisab, farare ne masu kyau kenan, wato idan fari fari kal, bakin bakin irin idanun kenan, ga gashin ido gazar gaba. Allah subhanahu wataala ce in ka kalle ta makasuratun fil khiyam, tana aje ne a cikin shema ta lu'ulu'i. Mata aljanna ɗaya sai a mata ɗakin lu'ulu'i kamar tafiyar mulki da ita kaɗai, ta cika ɗakin, ga ta nan a zaune, ga tsawo, ga kauri, ga lafiya, ga kyau. Tunda mun ji a baya ma ya ce in ka kalle ta ka annahunnal yaqut wal marjan, kai daga jin yaqut da marjan ka san abu ne mai kyau. To Allah subhanahu wataala ce haka zaka gansu suna aje a lullube kamar 70 za a jera ma. Eh, kai ma ba haka za a baka ɗan kankani ba, katoto. Za mu shiga annan aljanna ne da tsawo irin na Annabi Adamu. Sanda Adamu ku ibaro aljanna ya shigo duniya, an ce tsawon su zira'i 60 ne. Zira'i 60 din irin naka ba irin nasa ba. Haka Annabi Adamu yake. To haka za a gamma aljanna shima shima, ga kyan halitta, ga kuma zama ne na dindin na tutur har abada. Eh, Allah ya shigar da mu wannan gida madawwami. To haka za a ga an jera maka su, in ka ganta ta yi ado, wani na bayan wani, amma adon ba wanda ya ɓoye ɗaya, kuma a ga ɓargon jikinta iya yawo a sarari. Saboda haka za mu ganta, Allah yake ba mu labari, Allah yake makasuratun fil khiyam, in ta ga mijinta sai ta rera mar waƙa, ta ce ina godewa Allah da kai ne mijina, ni ne matarka. Eh, Allah yake ba mu labari wannan arziki, Allah ta'ala ya mana arziki da wannan kyauta tasa. Eh, aljannar ka san hawan hawa ce, ga ɗaya ga wata saman wata, ga wata saman wata.
Amma annabi ya ce jannatul firdausi ita ce a saman kowace aljanna. Ita daga firdausi sai al'arshin Ubangiji. Duk wani ɗaki da ke al'arshi kuma abin nan jannatul firdausi, to da al'arshin Ubangiji aka yi rufin ɗaki, in ji manzon Allah. Ita ku firdausin nan ita ce wacce duk wani kogi da ka sani na wannan rahama da Allah ya ba mu labari aljanna, to daga cikin ta yake fitowa, in ji manzon Allah. Yasa yake in za ku roki aljanna ku roki firdausi. Allah ya ba mu labari a suratul qital ko ya ce masalul jannati allati u'idal muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min kamrin ladhatin lisharibi. Ga ruwa wanda bai canja dan yawan zama, ga nono wanda bai lalace, bai wari, bai doyi, ga kuma giya inji Allah kamrin ladhatin lisharibi, wacce ta sha bamban da giyar duniya. Giyar duniya takan yin wari kuma ka sha sai ta kawar da hankalinka. Kaga mutum ya sha iya fitsari, yana surutu, yana faɗin abin da duk izo bakinsa, yana shine gwamnan garin nan, shine kaza, ya ga tumakai ya ce ina wunin ku, to kaga cutar da shi take kenan. A wacan ta ila fiha gaulun wala hum anha yunzafuna. Allah ba mu aljanna da mu da masoyan mu albarkacin Muhammad Rasulullahi. Eh, duk mutumin da yake gurin nan Allah ya sa yayi aiki irin na ɗan aljanna da sauran al'ummar nan ta Muhammad Rasulullahi. Kaga yanzu duk wannan faɗace faɗace fa shine a gaban mu ba. Wannan ya ware iya zagin wancan, wannan na binkitar wannan. Bai kamata musulmi mai wannan ba. Wannan gida ya kamata mu ta ƙoƙarin shiga cikinsa da ɗa'a da haɗa kai da kyakkyawar manufa da kyakkyawan zato. Yadda kake ganin kai na ƙwarai ne, kowa ma kai ma kyakkyawan zato. In ka ga mutum ba a daidai kamar addu'a ta alkhairi. Allah shigar mu da mu aljanna firdausi da mu da masoyan mu. Eh, kamar su Ahmed ɗin nan. Eh, da Awwal, da saka musu da alkhairi. Ga Alhaji Husaini. Eh, Allahu akbar. Ga irin su Alhaji Dalladi. Muna da masoya, Allah saka musu da alkhairi. Allah shigar da mu aljanna. Eh, da irin su marigayi, Allah gafartawa. To Allah yake ba mu labari za mu ga ainihin ƴan matan aljanna a cikin wannan hali, in ji manzon Allah. Annabi ya ce matar Firdausu ƙwaya ɗaya tak da za ta leƙo duniya ke murmushi, wallahi hasken ushiryarta sai ya haska saman bakwai ƙasan bakwai. Duk mutumin da ke duniya sai ya sujjada, ya zaton yau Allah ne ya bayyana a duniya. Amma duk da haka aka ce matar duniya ta fi ta kyau in ta bi Allah da annabi. Ai ta sha wuya, ga jego, ga azumi, ga kaza. Wannan wahalar da ta yi da abin nan garar da ta yi miji, su wancan ba su yi ba. To haka Allah yake kyautarsa, Allah ya mana arziki da su, Allah ya shiga mu shiga aljanna mu da iyalanmu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima Allah ya ce dan adam da aljan tukazzibani kuke karyata Ubangijinku ne?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ce an lam yadami sunna insun qablahum wala jan. Dan adam ko aljan Allah ya ce bai shafe su ba, bai taba ganin su ba, ba su taba ganin sa ba, bai su san shi ba, bai san su ba, mijinta kawai ta taba gani shi ta sani. Tak, Allah mana kyauta da aljannarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bai sahabbai labari, yake wato dan aljanna zai zo tsakar gidansa ya tsaya sai ya daga kai yadda kasan daren nan yanzu ga taurari can a nesa, da kyar muke gano taurari, to haka za a gano wani bene a can sama irkeken ƙato iya kyalle. Sahabbai da suka ji wannan suka ce ya Rasulullahi, ku ne a can sama mu ne a nan ƙasa. Yace ina, ai can saman ma rijalan amanu billahi wa saddaqul mursalin, bayan Allah ne da suka yarda da la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To fatan mu kenan duk mutumin da yadda da la ilaha illallahu ni kwaɗayin mu gamma aljanna tare. Kafiran nan makiya addinin musulunci masu yaƙan nan tamu dare da rana ba su bar mu ba. Allah ya sa muna gaba ɗaya muna aljanna, sai dai mu riƙa hango su a wuta kamar yadda suratul la'arafa ta faɗa. Eh, a suratul la'arafi Allah ya ba mu labarin za a riƙa hasko mana muna kallon halin da suke ciki. To Ubangiji Allah ya shigar da mu aljanna albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Sai nan ma Allah ya ce fa bi ayi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima kuma Allah ya ce dan adam da aljan tukazzibani kuke karyatawa? Sai ya ce muttaki'ina.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Allah ya ce muttaki'ina, za mu ga ‘yan aljanna sun kishingida ala rafi rafin ai wasa'i da au furushin murtafi'in kenan, sun kishingida akan wata darduma haɗe da matashin kai koriya sha. Sai Allah ya ce wa abqarin, Ai bisu za ta hamlin raqiqin kenan. Za a gansu kuma akan ainihin wato kafit hisan wanda aka gyara shi. Eh, Ubangiji Allah ya kai mu wannan kan shimfiɗa. Allah ya gafarta mana. Kun ji inda hutu yake jama'a, amma yanzu muna cewa dare mahutar bawa. Ya ki haram ya ki halal, ya kamata mu takaitawa rayuwar nan tamu, mu ba a sannu. Allah ya mana muwafuka. Mu je maddigo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima ɗan adam da aljan tukazzibani kuma suke karyatawa suna kafircewa ni'imomin ubangijinsu?
تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah yake tabarak ai ta'ala aw kasara khairuhu wa ihsanuhu. Albarka ta yawaita ga sunan Ubangijinka, shine Ar-Rahmanin kenan, tunda sura tace Ar-Rahman allama al-Qur'an. To wannan magana shine Allah yake to albarka ta yawaita ga sunan Ubangijinka Ar-Rahman. Saboda haka sai mu daure da karanta wannan suna na Allah, kamar yadda wasu masu littafi suka rubuta sau da yawa. Idan kana karanta ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman ƙarshen sallarka ta farilla cikin carbi, to insha Allahu mutum zai zama mai basira akan karatu. Duk irin abin da kaji sai ka daina mantawa kuma. Amma sai sallah ta farilla ka same ta a jam'i, ko da kai kaɗai kuma ka yi ta ta farilla, sai ka ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman cikin carbi, amma da ka'ida kamar yadda kowanne harafin ya zo daidai, ba kamar yadda muke jan carbunan namu na yanzu ba a gurguje, ya Rahman, ya Rahman. Eh, wannan kar ai haka. Kamar yadda in zaka ja carbi ka ga mutum kan ka ce kwabo ya zagaye carbinsa, sala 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 sala, har igama ko mai kyau bai faɗa ba. Yi igama ka ji ƙwaya uku mai kyau ba su zo daidai ba. Subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, 33, uku sau uku 99. Cikon na 100 sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sahihin hadisi ne na manzon Allah. Annabi ya ce shi bawan da i wannan sai an gafarta masa zunubansa ko ya kai yawan kumfar kogin duniya. Ka ku ashe muna cikin wannan nasara, in ana daidai karɓa tana wajen Allah. Kai dai kai daidai, ka daina garaje, ina za ka ke wata gaggawa? In sai a ba a hankali, kullum kana cikin carbi biyar kana bi Allah 500 a jiya, wata ɗaya 1,500, a shekara kana bi Allah 160,000 ajiyar tasbihin ka na bayan sallah. To wannan banki ya kake tsammanin sa? Wanda yake shi yana rubunyawa ne, ɗaya ya koma bakwai, boko ta koma 700, 700 ta koma 7,000, 7,000 ta koma 70,000. Abu ɗaya ne fa zai rubunya maka wannan. Da yake ma an faƙatin min shay'in fa huwa yukhlifuhu. To ai da ciyarwa da yin tasbihi ma ce in ya ajiye ƙara ma zai. To yanzu ko kwandala ce kullum kake aje 500 biyar, a wata kana aje 1,500, shekara 160,000 aka shekara 20, nawa ka ajiye a bankin lahira? To saboda haka sai mu dage da yawan aikin alkhairi, albarkacin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana muwafaka. Sai Allah yake cewa
سورة الواقعة مكية وهي 99 آية.
Yace ma'azin na ƙaunar ka, in kai sallah ka riƙa ce Allahumma a'ini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Shi kuma sai ya zo ga sahabban manzon Allah. Eh, ya sahabbai ka san kowa da irin matsayinsa. Akwai sahabban Annabi Abu Musa al-Ash'ari fa, manzon Allah inuna duniya ya ce wannan shine ni kuma ni ne shi. Akwai ƙaunar da ta wuce wannan? Yasa jama'a ya kamata mu dage da ƙaunar sahabban Annabi Muhammad da Ahlul Baiti ko mai taya manzon Allah salati. To ita wannan duk wanda ya daure bayan sallah sai ya karanta ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman cikin carbi ake yi. In dai kana wannan bayan sallah ta falilla to zaka zo mai basira akan karatu, ko da na boko ne ko na addini, duk abin da ka ji sai ka riƙe, ba za ka zama balidi ba. Amma sai bayan sallah ta farilla ake so a riƙa karanta ya Rahman. Eh, cikin carbi ya Rahman, sallah ta farilla. Amma jan carbin fa a ka'ida ba irin wanda muke yanzu ba. Ka ja shi akan ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ba irin jin carbin nan namu ba. Kowa ga carbinsa da mun je mun yi sallah, kowa sai kaga ya zaro shi, amma kan ka ce kwabo ya ja carbin. Sala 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 sala, subhanallah, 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 har igama uku mai kyau bai faɗa ba. I subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, walhamd, wallahu akbar, wallahu akbar. 33 ukun nan in kai su ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce an gafarta wa bawa zunubinsa ko ya kai yawan kumfar kogi, in ji manzon Allah. Kuma sahihin hadisi ne manzo Allah ya faɗi wannan. Saboda haka in zaka ja carbin sai ka bi irin wannan kaida sannu sannu, ba irin yadda muke gaggauta muna bata aikin mu ba. Aikin lahira ba a ujuru. Eh, a daure mu yi abin da Allah zai karɓa, al'ummar Rasulullahi. Saboda haka sai Allah ya ce albarka ta yawaita ga sunan Ubangijinka Ar-Rahman, ma'abocin girma da girmamawa.
سورة الواقعة مكية وها 99 آية.
Yan uwa, ga sura mai bin waqi'a. Manzo Allah na cewa wanda ya karanta suratul Rahman, ya karanta suratul Waqi'a, ya karanta suratul Hadid, su uku ne a jere. Ladan da za a bashi a buɗe ƙofa aljanna ce wacce yake so ije ya shiga. Kai karatun Qur'ani mala, mahaddata Qur'ani kun ci riba. Jama'a ku dage ku da karatun Qur'ani. Eh, a duka dauriya ana karatun Qur'ani, amma a yi don Allah kuma. Sai Allah ya ce suratul Waqi'a, ga suratul Waqi'a. Sayyidina Abubakar ya kalli Rasulullahi sai ya ce ya Rasulullahi, ka san sahabbai ba sa ce annabi ya Muhammad, ba mai gaya manzon Allah suna ya Muhammad sai Jibril shi kadai, shine kawai zai zo ya ce manzon Allah ya Muhammadu, amma su ba sa gaya manzon Allah. Har Allah bai kira annabi da wannan gundari ba, ya ce ya Muhammadu. In ka ji Muhammadu sai dai ba da labari. Eh, wa amanu bima nuzul ala Muhammadi. Can kuma ya ce Muhammadur Rasulullah, nan ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, nan ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. To kaga labari ne, amma sai dai ce ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhan rasulu, haka Allah ke ga annabi, ko ya ayyuhal muzammil, ko ya ayyuhal mudassir. Saboda haka sai ya ce ya Rasulullahi malaka shifta, me yasa ka furfura ne? Ya ga furfura a nan din manzo Allah nan da nan. Sai manzo Allah ya ce shaibatani huɗu wa waqi'atu wal mursalati wa amma yatasaaluna wa idza sama'un shaqat. Yace su suka sa ni furfura, inji manzon Allah. So suratul Waqi'a annan mu ba da aran kunnan mu za ta ba mu labarin wato ainihin wato kasa mutane alkiyama kashi uku, da kuma irin mutuwa ma kashi uku ce wacce ake so Allah sa kai kala biyu, Allah sa kada kai mutuwa irin waccan kalar guda ɗaya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce abin da ya sa shi furfura suratul Hud, inda Allah ya ce fastaqim kama umirta, sai gashin manzo Allah ya ƙone kaf. Saboda haka mu yanzu ga furfuran mu duk ta damuwa da cinikin duniya ne. Eh, in kaga mun sa kanmu a tunani duniya ce, rai ya ɓaci akan duniya, ya zan ne kyakkyawar riga, ya zan na gina gida mai kyau, ya zan na ƙara aure, ya zan samu jari, ya zan na sai abin hawa. Ba mai tunanin na ga yanzu daren nan zan ga safiya ko ba zan gani ba. Muna tashi nan kowa bacci, sallah asuba wani baya kan lokaci, shafa'i da wuturin nan wani ya daina, balle mu tashi mu ce za mu yi na fulfulin dare. Sai zamarana ya zo sannan muke dan wasu ƙoƙarin mu da ya wuce an watsar. Cak eh, ga azumi ya taho, Allah sa mu je lafiya, Allah ya haɗa mu da albakar Ramadana. Eh, wannan azumi Allah sa mu yi shi a Ka'aba, Baitul Atiki da kabar Rasulullahi. Eh, Allah sa mu ziyarci manzon Allah a wannan azumi. To kaga abin mamaki, Allah sai ya ce suratul Waqi'a. Wani gun sai Allah ya ce suratul Waqi'a tana da aya 99 ko 96 a wata qira'a. Makkiya ce ita ma ko? To mu je maddu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Idza waqa'atil waqi'a.
Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, kiyama ce. Wani gun sai ya ce alqari'atu malqari'a, wani sai ya ce alhaqatu malhaqa, wani gun ya ce yawmu tubla sara'ir, wani gun sai ya ce yawmu tagabun, sai ya ce hal ataka hadisul gashiya, wani gun ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Duk sunan da aka ga kiyama ya dace da ita. Sai mu ba a hankali, Allah kai mu sa'a. Nan Allah zai ba mu labarin da fikatul ba'asi, busa ta tashi kenan. Akwai wa yawma yunfaku fi suri fa fazi aman fi samawa, akwai wa nufika fi suri fa sa'ika, nan summa nufika fihi ukra fa idza hum qiyamun yanzuruna ci. Sai Allah ce idza waqa'atul waqi'a, idan mai tsewa ta tsaya ita ce mai aukuwa idan ta auku.
Laysa liwaqa'atiha kadhiba.
Allah ya ce laysa liwaqa'atiha kazibat, nafsun kaziba, rai ɗaya ta ƙarya ta kiyama babu, in dai ta bayyana ita ɗin ita ce. Saboda haka Allah yake gaya mana, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu mar'atin amma arda'at wa tarau kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Ta Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, in kiyama ta tsaya, laysa liwaqa'atiha kaziba, ba wata rai da ta isa ta ƙaryata wannan rana ta alkiyama. Sai Allah yake ba mu labari.
Kafiratun rafi'a.
Kafiratun, Allah yake takan kaskantarwa, rafi'atin takan ɗagawa ita alkiyama. A nan duniya sai ta ɗaga wani, can ma ta ɗaga shi. A nan duniya sai kaga mutum kuma an san shi, a can kowa an san shi ba, kaga ana taka shi ana wucewa, bai ba Allah ba kenan ana. A nan sai kaga wani kuma ba a san shi ba, amma yana nan ya ba Allah, can sai ta ɗaga shi. Nan ne ba ku san shi ba, can sai ga shi an ɗaga shi, fari sal zai wuce, takaddunsa a hannun dama zai shiga aljanna. To Allah ya ɗaukaka mu. Eh, Allah yake ba mu labari.
Idza rujjatil ardu rajja.
Idza rajjatil ardu rajja. Allah ya ce in aka girgiza ƙasa girgizawa, idza zilzilatil ardu zilzalaha.
In aka girgiza ƙasa girgizawa, za a girgiza ƙasan nan, 'yan uwa. Allah yake cewa wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Za a girgiza ƙasa, za mu fito daga kabari, Israfilu duk duniya kalma hida zai gaya mana. Kuma zo kowa zai fita a kabari ka annahun jiradun mantashar. Kowa sai ya miƙe ko ba tuna komai naka sai mai ka aikata. Za mu ji kira ta ko ina, gabar, yamma, kudu, arewa, sai mu ji Allah na cewa mala'iku su kira mu, ta'alu ilayya ana malikud dayya. Sai a kora mu zuwa can kuma taron mu hashar. Allah ya ce rannan ne zai taro. Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu minallahi hadisa. Za mu je mu tattaru. To sannan ne kuma Allah yake cewa to yanzu za a girgiza ƙasa ce girgizawa wacce za mu fito ka annahun jiradun mantashar. Allah ta'ala ya ce
وبست الجبال بسا.
Allah ya ce sai a nike dike dutse nika. Duk dutsen da ke duniyan nan, yadda ka san ka ɗebo gyaɗar da bata gama bushewa ba a gona, ka zo ka zuba ta a cikin wuta, ana jima sai ka ji fafas fafas fafas. To haka duk dutsen duniya zai zama kamar bam ya sauka a kansa, zai riƙa tsalle iya nikewa, in ji Allah. Sai ka ga duwatsun da ke ƙasan nan can gasa a Ingila, duwatsun da ke Amerika gasa ana, duwatsun da ke abin nan Madina kamar dutsen Uhud sai ka tsince shi a Najeriya. Madina kamar dutsen Uhud sai ka tsince shi a Najeriya. Madina kamar dutsen Uhud sai ka tsince shi a Najeriya. Madina kamar dutsen Uhud sai ka tsince shi a Najeriya. Madina kamar dutsen Uhud.